Ana shirin laƙawa Aminu J Town sharri kan ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni butulu ne kuma maci amana ne, cewar Garzali Miko. Ana shirin laƙawa Aminu J Town sharri kan ɓatanci ga Annabi. Lalle Aminu J Town a halin yanzu hankalinsa ya tashi. Aminu J Town dai tun bayan da ya fara rikici da Kiristocin Arewa, musamman ma 'yan Jos, daga lokacin fa duk wani abun da ya yi a gurinsu ba ta da daɗi. Wanda har ta kai ta kawo wani fasto yake mayar ma da Aminu J Town martani akan bidiyoyin da yi, wanda har ta kai ga wannan fasto ya taɓa mutuncin manzon Allah. Wanda hakan ne bai fusata musulmai suka fara raddi, inda malamai suka shiga magana, inda har aka kai wani malami ya ce ya sa naira miliyan 1, duk wani wanda ya kai masa kan wannan fasto to zai bashi, in ma kai nemi ƙari zai daɗa mai. To ana cikin haka kuma sai aka samu wasu musulmai da suka ce su ba sa ganin ma laifin faston da yi wannan zagi. Laifin Aminu J Town suke gani, domin shi ya jawo aka yi wannan abu. Wanda hakan ne fa Aminu J Town ya fito da gaggawa ya mai da martani.
Aminu J Town, bara mu dawo ta kanka, domin na ga wasu suna ƙoƙarin kare ka, musamman akan abin da Ali Suwaga ya faɗa akan ka, wanda kai ne ummul aba'isin na faruwan wannan abin na cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake, wanda ina da yaƙini duk wani musulmi, in dai ba munafiki ba ne, kai zai jingina da wannan laifin, domin kai ne ummul aba'isin ba da ƙofa wajen cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina da yaƙini cewa duk wanda zai ƙoƙarin kare Aminu J Town wajen kare sa akan wannan laifin na cewar shine ummul aba'isin na faruwan cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan kafirin yake yi, to wallahi zai iya ba wannan kafirin kariya na ganin cewar ya wanke sa akan laifin da ya aikata na cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na cin zarafin addinin musulunci, na cin zarafin Alqur'ani. To idan har ba za mu fito mu faɗi wannan gaskiyar ba akan Aminu J Town, wallahi mun kasance munafikan musulmin da ake faɗa. Mun kasance munafikan musulmin da ake faɗa, domin duk wani musulmin da zai faɗi gaskiya ya san cewar Aminu J Town kai ne ummul aba'isin.
Ai kuwa a tarihin rayuwata ban taɓa ganin munafikin musulmi, musulmin da na yadda musulmi ne dan uwana, amma na ji na tsane sa a duniya sama da wannan yaron ba. Ban taɓa ganin munafikin musulmi a duniya, munafikan musulmai ire-iren ka ba. Wannan mutumin da ake magana, ban yi niyyar fito in yi wannan magana ba, ban yi niyyar fito in yi magana akan wannan sabgar ba. Yawwa, saboda in aka ce Annabi an rufe ƙofa. Na yi bidiyo akan rigimar da aka yi a Jos akan wata mata, ya ɗauki bidiyon ya yi ɓatanci ga Annabi. Wanda wannan mutumin, duk wanda ya daɗe a kafa ta TikTok, ya kai shekara ɗaya biyu yana TikTok, ya san wannan mutumin, wannan cin mutunci ga annabin shine content ɗinsa. Ba yau ya fara ba, ya ɗauki tsawon lokaci yana yi. Amma dan mai cin uwar ire-irenka ba mu taɓa gani kun kafe shi kuna masa raddi ba. Saboda me? Saboda ƙarya kuke, ba ƙauna Annabi kuke ba, ba san Annabi ba ne. Yanzu kuna amfani da wata dama ne saboda ni ku musguna min, amma ƙarya kuke, ba kuna yi dan ƙauna. Jama'a, kalli wannan bidiyon, ku ji wannan magana.
Muslim Muslim ticket. Kun ga ai Muslim Muslim ticket, mun ga abin da musulmi ta kawo mana. Bari in gaya muku gaskiya. Duk abin da aka yi da sunan Muhammadu baya cin gaba.
Wannan bidiyon, ku kalli dates ɗin da Zakin Arewa ya yi magana akan wannan maganar da ya zagi Annabi tun 2015, tun 2015. Ai. Wannan zagin da yawa Annabi a 2015 ni na saka shi? Ka san shekaran wannan nawa yana zagin Allah, yana zagin Annabi, yana kafa Alkur'ani ya yaga, ya taka, ya bidiyo? A lokacin da kuna ina? Kuna raye, kuna kallo. Amma da ke ƙarya ce, munafurci ne, ba annabin kuke so ba, ba annabin kuke ba kariya ba. Yanzu kun fake da wani abu ne, kuna so ku cimma wani burin ku a kaina. Sai yanzu ne kuka gane yana zagin Annabi. A bidiyon da ne, ka je ka kunna ka duba, ka nuna min inda na zagi addininsa ko kuma na zagi annabin da yake bautawa a matsayin Allah. Amma saboda zunzurutun kiyayya da hasada da munafurci, wai yanzu kun ɗauko maganar da ya kuna danganta ta da ni, wanda wannan mutumin content ɗinsa kenan, zagin Allah da zagin Annabi. Ya ɗauki tsawon shekaru yana yi, kuma kuna kallo, kuna wannan kafa ta TikTok, ba ku taɓa masa raddi ko kuma masa magana ba. Sai yanzu da ke ya ɗauko wani bidiyo na ne da na yi ya zaga, sai kuka ɗauko abin kuka jingina min, wanda ya yi a baya duka ba ku gani ba, kuma kuna kafa ta TikTok. Wato wannan yaron, ban taɓa tsanan wani ɗan adam in ji na tsani mutum. Duk wanda zai kafe ni ya danganta ni da zagin Annabi, duk duniya babu wata ƙiyayya da zaka nuna min a duniya da tafi wannan. Babu wata ƙiyayya da zaka nuna min a duniya tafi wannan. A lokutan da yake yi, yake zagin Annabi tsawon shekaru, kuna ina? Kun san shekara nawa muka yi muna kafe wannan mutumin akan zagin Annabi, muna mai raddi, muna cewa a kama sa? Gani muka yi ba za a kama sa ba, ba kuma za a ɗauki mataki ba. Duk binciken da za mu yi mu gane inda yake mun yi, ba mu samu ba. Muka koma muka ciccire bidiyoyin da ya yi, saboda a lokutan yana yi bai zuwa viral, ya zama mu muke ɗaukowa muke magana.
Kuma ya zama muna promoting ɗin barna. Malamai suka kira mu suka ce ku daina kula sa, ku daina ɗaukan bidiyon shi kuna magana a kansa, tunda ba za a kama shi ba, gwamnati ba za ta kama sa ba. An kasa gane inda yake. Shi in yayi ba a gani saboda bai zuwa saƙon shi yadda ya kamata, amma ku in kun kafe ya zama kuna yaɗa barna, ku daina. Muka bi page ɗin mu, duk inda ya zagi Annabi muka ciccire, muka daina kula sa. Yanzu ya ɗauko wani bidiyo na yayi magana akai saboda rashin adalci. Ba ku tsaya kun duba shekarun da yayi yana yi da irin yaƙin da muka yi da mutumin nan da irin raddin da muka dinga masa ba. Kun ɗauki abin kuna dangantawa da ni saboda target ɗinku ni ne, ba annabin ba ne gaban ku. Dan me cin uwarku, malaman ku ƙwaya nawa suke siffanta Annabi da wasu abubuwan halitta? A nan kafar ta TikTok muna kallo. Kai ma yana ci uwarka, zan ci uwarka. Duk da a maganarka akwai guɗe da kai adalci, kake cewa ni Aminu J Town ban zagi abin bautansu ba. Amma don uwarka, cikin malamanka na ɗarikan, malamanka ƙwaya nawa ne suke kafe annabin su ci siffanta annabin da wasu abubuwan halittar da bai kamata ba? Don durin uwarka ba fitowa kake kana ba su kariya ba? Maƙaryatan banza, ku masoya Annabi ne? Wani zagi ne ba ku wa Annabi? Duk wani Kirista da zai kuji ya zagi Annabi, a wajen ku ya ji, a bakin ku yake fara ji, a bakin ku yake fara ji. Wani zagi ne ba ku wa annabin? Wani zagi ne ba ku wa Allah? Ku da kuke iya kallon akuya ma ku ce mata Allah, ku kalli rago ku ce masa Allah, ku kalli mutum kazami ku caki ku ce masa Allah. Yan durun uwa shegu, ku zo kuna kafe ni, yan bura uba, ba ku da adalci. In an zo ana magana wai shugabanni ba su da adalci kasa, dan durin uwar ku, ku adalcin ne da ku? Yaƙin da muke fitowa mu yi akan musulunci da bawa musulunci kariyar da muke da abin da muke dan addini a TikTok, dan uwar ku kuna iya yi ne? Riskin da muke shiga da masifar da muke sa kanmu akan addinin, dan uwar ku kuna iya yi ne? Okay, yanzu mu da muke iya fitowa mu yi magana akan addini, saƙon mu ya je inda muke so ya je, mu ne target ɗinku. Bayan kuma ku kun ga bayan mu a sabgar, kuma ku ba iyawa za ku yi ba. Ƙarya ce, ba musulmai ba ne ku, ba addinin ba ne gaban ku. Hasada ce da kiyayya. Bari ku fake da wani abu ku muzanta mu wani. Sai na ci durin uwar ku kuna kafe ni kuna mun wannan magana. Shegu, akuyoyi, dabbobi, karnuka kawai, matsiyata, tsinannu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Garzali Miko ya bayyana wa duniya cewa shi butulu ne kuma maci amana. Lalle Garzali ya ba wa mutane mamaki ya kuma tsoro ganin yadda ya fito ya bugi ƙirji ya bayyana wa duniya cewa shi butulu ne kuma maci amana. Lalle wannan abu da ya faru ya tayar da ƙura a social media, inda shi dai wannan Garzali dama wasu na masa kallon mahaukaci bai da hankali, amma kuma sai ga shi da ka bakinsa ya faɗi wannan magana. Inda Garzalin yake cewa a siyasa fa babu permanent enemy kuma babu permanent friend. Haka zalika kuma duk wanda aka bashi amanan nan fa zai ci. Saboda haka kar wani ya zo ya sake musu magana akan cin amana da kuma butulci, saboda shi ma butulu ne. Wanda hakan ne fa yasa 'yan kallo suka shiga ruɗani. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To, assalamu alaikum. A wai ni yadda ake ta maganar butulcin nan kullum, ai ta maganar butulci a rayuwa, waye waye in ya samu dama ba zai butulcin nan ba ne? Ya za ka yi wannan rayuwar in baka yi butulci ba, me za ka yi? Wani abun faɗan adam ne kai zuwa yake ana fama a cikin tashin hankali. Duk mutumin da ka ji yana ta ikirarin shi ba zai butulci ba, shi kaza, ƙarya ne. Lokacin da in dama ma ta zo za ka yi ka sani ne. Akwai bidiyon da na gani na mai gidanmu, wato Zaharaddini Karmatako, inda ya fatattaki al'umma, ni ma layi ya biyo ta kaina. To Zaharaddini Karmatako, an maka laifi, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ni na yadda duk abin da za a faɗa a kaina a ce ni butuli ne, na yadda. Duk wanda ne butulci ya yi haƙuri. Menene laifi na ne ya zan? Wani abun ba yadda za ka yi, masifa ce ta rayuwa, wata dama ce za ta zo maka, sai ka ga cewa in baka dan taba ba ya za a yi kai success. Duk wanda ka je yana irin wannan maganganun, na rantse maka da girman Allah, sai dai kawai abin nan. Kamar yadda ka fatattaka, akwai Momee Gombe, akwai KB International, kace shi kaɗai yake zuwan ka, amma ka manta akwai sunan su Oscar 442, wanda a wannan lokacin albarkacinsa muke zuwa wurinka, shi ma ai baya zuwa gurinka. Ya kamata a ce shi ma ka dan sa shi. Duk da dai na san baya zuwa, in kuma yana zuwa ni dai bai kai ni zuwa ba, domin in na wuce ina cewa a gaida mai gida na Karmatako. Saboda haka da Allah mai gida Karmatako, ai haƙuri. Butulci da kake gani wallahi ba yadda za a ya za ka yi a wannan rayuwar? Mutum bai butulci ba me zai? Duk mutumin da ka ji ya ce maka shi ba butul ba ne, ƙarya ne, dan lungu ne, bai dan fara samun abubuwa ba. Yanzu kai da kake zaune a wannan gurin naka, na rantse da Allah akwai wanda yanzu in ka samu dama sai ka butulce musu. Ya za yi? Ya za yi? Ba laifin mu ba ne, dan Allah kai haƙuri. An maka laifi, an baka haƙuri, in Allah da za a gyara. Amma komai ya faru yanzu sai an zo social media an ragargaji mutane. Ya rayuwa za ta yi wa haka? Ya zami? Ya zami? Mu ma yanzu duk hakan da kaga muna rayuwar nan haka muke ta fama.
Da muke ta fama da mun samu dama ne kawai dai ai haƙuri mun maliki dan Allah.